Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babun alkhairu fi nawasi alkhairu ila yawmil qiyamati. Babun da zai mana bayani akan cewa dawakai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka ko alkhairi a cikin makwarkwadar gashin kanta har izuwa ranar alkiyama. Ma'ana doki dai alkhairi ne, doki albarka ce a cikinsa, kuma Allah ya sanya albarka a cikin wannan gashin na gaban goshinsa har izuwa ranar alkiyama, yana nan tare da alkhairi. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الخيل في نواسيها الخير إلى يوم القيامة. Ubaidillah, wato Yahaya ya yi min hadisi daga Yahaya, ya ce na karanta a wajen Imamu Maliku, shi kuma ya karanta a wajen malaminsa Nafi'u, Nafi'u ya karanta a wajen malaminsa Abdullahi dan Umara, Abdullahi dan Umar daga manzon Allah. Wannan daga cikin rubaiyat shi ma na Imamu Muslim, Allah ya kare da a gare shi. Imamu Muslim yake cewa ya Abdullahi dan Umar yana cewa qala Rasulullahi anna Rasulullahi sallama qal, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su sahabbai: alkhailu fi nawasi alkhairu, doki akwai alkhairi a cikin gashinsa, makwankwadar gashin kansa, ila yaumil qiyamati, har izuwa ranar alkiyama doki ba zai gushe da alkhairi a makwankwadar gashin kansa ba. Me yasa aka ambaci doki? Saboda shine abin da ake zuwa yaƙi a kansa. A ƙa'idar Larabawa suna yin yaƙi, suna yin ɗauki a kan doki, raƙumi don doguwar tafiya wadda take ta juriya, amma yaƙi akan doki ake gwabzawa. Shi yasa ma muka karanta a jiya cewa ya halatta a koyi wasa da doki, har manzo Allah ya musabaka da tsere akan doki. To shi ma wannan babun yana mana bayani akan alkhairin da ke jikin doki. Gashin doki, makonkwaɗar gashin dokin akwai albarka da alkhairi a cikinsa. Ma'ana wannan min iradatin min itlaqil juz'i wa iradatil kulli. Nan da aka ce makonkwadar gashi ana nufin dokin gabaki ɗayansa. Dokin gabaki ɗayansa shi riƙe shi alkhairi ne. Kuma galibi yadda su marikansa suke faɗa, duk mai riƙe doki to yana cikin alkhairi, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Abin da zai ci ba zai wahalta masa ba. Eh, abin da zai ci ko ya ci da dokin to ba zai gagare shi ba. Wannan yana daga falala da Allah ya sa masa, kamar yadda ma'abuta dokin suke faɗa. قال حدثنا قتيبة بن رمح عن الليث بن سعد ها وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا علي بن مسهر وعبد الله بن نمير ها وحدثنا ابن نمير حدثنا أبي ها وحدثنا عبد الله بن سعيد حدثنا يحيى كلهم عن عبيد الله ها وحدثنا هارون بن سعيد الأيلي حدثنا وهب حدثني أسامة كلهم عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث مالك عن نافع. Kamar dai misalin da aka kawo na wayannan ruwayoyin hadisin hanya huɗu ko biyar da Imam Muslim ya kawo, dukkan su ta kan Malam Nafi'u daga Abdullahi dan Umar daga manzon Allah. Wa haddathana Nasr bin Ali al-Jahdami wa Salih bin Hatim bin Wardana jami'an an Yazid قال الجهضمي حدثنا يزيد بن زريع حدثنا يونس بن عبيد عن عمرو بن سعيد عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير عن جرير بن عبد الله قال، daga Jarir bin Abdullahi al-Bajali, Allah ya kare da gare shi, yace: ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yalwi nasiyata farasin bi asbi'ihi wa huwa yaqulu: al-khaylu ma'qudun bi nawasi al-khayru ila yawmil qiyamati al-ajr wal ganimatu. Yace ma na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yalwi nasiyata farasin bi asbi'ihi, yana wasa ko yana juya, yana tattaba gashin da ke jikin kan doki, wa huwa yaqulu, yana tabawa kuma annabi yana cewa, yana tabawa kuma annabi yana cewa: alkhailu, su dawakai, ma'qudun bi nawasi alkhairu, Allah ya kulle alkhairi a cikin wato ainihin wato wuyayanta ko kuma a cikin goshinta ko a cikin gashinta, ila yaumil qiyamati. Wannan fa har zuwa ranar alkiyama wannan abun ba zai canja ba. Al'ajar wal ganimatu.
Lada da kuma ganimar yaƙi, domin ya tabbata a mazhabar Imam Malik, idan aka je yaƙi aka dawo, to wanda ya je akan doki kaso uku ake bashi, wanda ya je akan da ƙafa kaso ɗaya ake bashi. Da haka doki ma ya fi mai mahayinsa samun ganima a wajen yaƙi. In an je yaƙi an dawo, to za a raba shi, doki za a bashi kaso biyu, wanda yake akan dokin za a bashi kaso ɗaya. Da hakan kana da doki kaso uku za a baka, wanda bai da doki kuma za a bashi kaso ɗaya. قال حدثني زهير بن حرب حدثنا إسماعيل بن إبراهيم حدثنا بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع عن سفيان كلاهما عن يونس بهذا الإسناد مثله. وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي حدثنا زكرياء عن عامر بن عروة البارقي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخيل معقود بنواسيها الخير إلى يوم القيامة. Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa alkhailu, kaga dawakai, ma'aqudun binawasi alkhairu, alkhairi yana kulle a cikin makwankwadarta. Al'ajar wal magnam shine lada da kuma ganima. Al'ajar wal magnam, lada da kuma ganima. وحدثنا بكر بن أبي شيبة حدثنا ابن فضيل وابن إدريس عن حسين عن الشعبي عن عروة البارقي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخير معقوس بنواسي الخيل. Yace alkhailu, kaga dawakai, ma'aqusun binawasi alkhailu, wato Allah ya kulle ko aba kullewar alkhairi ce a jikin makwankwadarta. Allah ya kulle alkhairi da albarka a jikin makwankwadarta. Qal, sai aka ce, faqila lahu, sai aka ce da shi, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, bima zaka, me yasa ta samu wannan alkhairin a makwankwadarta, Allah ya kulle alkhairi? Qal, sai Annabi ya ce, al'ajar wal magnamu ila yawmil qiyamati. Allah ya sanya lada ga wanda ya riƙe ta, lada ga wanda ya je yaƙi da ita, sannan an sanya magnamu, ganimar yaƙi ga ita kanta dokin, ganimar yaƙi ga mahayin dokin, kuma ila yawmil qiyamati, har ranar alƙiyama wannan hukuncin yana nan, inji Annabi. To da su doki a wajen su abu ne mai daraja, abu ne mai matuƙar alfarma da alkhairi. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا جرير عن حسين بهذا الإسناد غير أنه قال عروة بن جعد. Sai dai Urwatu bin Ja'adin ya faɗa cewa wato ba wato Urwatul Bariki ba, Urwatu bin Ja'adin, Allah ya kare da a gare shi, ba Urwatul Ja'ad ba, ba Urwatul Bariqi wanda aka karanta a baya ba. Shi Urwatul Bariqi asalin garinsu ne ko wani dutse ne a garinsu a Jabalu Bariqin, shine ake kiransa da wannan sunan. Shi kuma Urwatul Ja'adi, shi ma Urwatu bin Ja'adin, shi kuma suna ne cikakke. حدثنا يحيى بن يحيى وخلف بن هشام وابو بكر بن ابي شيبه جميعا عن ابي الاحوص حا. وحدثنا اسحاق بن ابراهيم وابن ابي عمر كلاهما عن سفيان جميعا عن شبيب بن غرقدة عن عروة البارقي عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يذكر الأجر والمغنم. Bai ambaci al'ajara wal maganama ba, sai dai ya ce alkhailu, manzo Allah yake faɗa, ma'aqusun, abar ɗaurewa ce, bina wasi alkhail, wanda aka makon kwaɗatta, wato na alkhairi. Wa fi hadisi Sufyana sami'a Urwatal Bariqiyya sami'a annabi sallallahu alaihi wasallama. A wata ruwayar ta Sufyanu ya ce na ji Urwatal Bariqi ya ce ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa dawakai ababen ƙullewa alkhairi ne a jikin makonkwadarsu. وحدثنا عبيد الله بن معاذ حدثنا أبي ها وحدثنا ابن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر كلاهما عن شعبة عن أبي إسحاق عن العيزار بن حريث عن عروة بن الجعد عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا ولم يذكر الأجر والمغنمة. أما بأنبتي الأجر والمغنمة دنبا. وحدثنا عبيد الله بن معاذ حدثنا أبي ها وحدثنا محمد بن المثنى وبن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد كلاهما عن شعبة عن أبي التياح عن أنس بن مالك قال دقى أنس بن مالك Qala Rasulullahi sallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce albarakatu fi nawasil khayli, albarka tana makon kwadar dawakai, doki albarka ne da shi. وحدثنا يحيى بن حبيب حدثنا خالد يعني ابن الحارث وحدثني محمد بن الوليد حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي التياح سمع أنسا يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. يا جاء النبي صلى الله عليه وسلم yana faɗa da kwatankwacin wannan hadisin. Babu ma yukrahu min sifatil khairi, babun abin da ake kyamata ake ki, ba a so a samu doki da irin wannan sifar, dokin da ba a so a samu da irin wannan sifar. Qala Imam Muslim wa haddathana Yahya ibn Yahya wa Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhair bin Harb wa Abu Kurayb qala Yahya akhbarana wa qala al-akharuna haddathana Waki' an Sufyan an Salm bin Abd al-Rahman an Abi Zur'ata an Abi Hurairah qala, daga Abi Hurairah Allah ya kare da a gare shi ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yakrahu shikala min alkhayl. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kyamata, baya son wato shikal a cikin sifar dawaki, baya son doki wanda yake da sifa ta shikalu. Menene ma'anar shikal? Shikal wato kamar dabaibayi ne shi a ma'anarsa, dabaibayi, dokin da yake yana da dabaibayi. To amma ba dabaibayin ake nufi ba, ana nufin dokin da yake da fari a ƙafafunsa na gaba amma babu fari a ƙafafunsa na baya, ko dokin da yake da fari a ƙafarsa ta gaba da fari a ƙafarsa ta baya, amma a ƙafarsa ta hagu ta gaba da ta baya babu wannan nau'in farin, to shine shikal. To Larabawa suna da wani abu da ake kira fa'alu. Kamar mu a yanzu in irin wannan ne sai a ce wato abin da ake sa rai, ba za a ce camfi ba, domin camfi ba shi da kyau. Don abu da ake sa rai an jarraba, abin da yake ake ce masa mujarrabi, an yi kaza an yi kaza kuma an jarraba abin ya wakana kamar haka. To Larabawa suna da wannan dokin da ya zamo yana da irin wannan sifar, to zai zama to ba shi da gudu kuma yana da nauyin jiki, saboda yadda kamar suka canfa abin a wajensu haka dokin yake kasancewa. Shi yasa ba sa son doki mai irin wannan sifar, ba yi da gudu kuma yana da nauyi a cikin jikinsa. Saboda sai suka tsara shi kamar da baibayi, wannan taban ko ɗigon da yake jikinsa wanda baya sauran jikinsa yana da tasiri a jikin rayuwar dokin. Shi yasa baya bawa dokin ya miƙe kamar yadda sauran dawaki da ba su da wannan suke miƙewa. Saboda haka sai suke kyamatar doki da wannan abu. Ina fata an gane bayanin. To shine abin da ake kira shikal. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙin doki da yake da irin wannan sifar. Ba dan doki mai irin wannan sifar haramun ne a haushi ko a karɓe shi ko a siye shi ba. Imamun Nawawi da yake sharhin wannan hadisi ya ce ya halatta a siyi doki mai irin wannan. Wannan karhancin da manzo Allah ya faɗa bai nuna haramci ba. Shi a matsayinsa na Balarabe da kuma cewa a al'adarsu ta Larabawa wannan abun ba daidai ba sa son sa, shi yasa sai ya ce yana kyamatar sa, baya son doki mai irin wannan. Don Allah an fahimta? Kamar yadda da aka zo cin damo sai ce shi yana kyamatar me cin naman damo domin jama'arsa ba sa cin damo, amma ba zai haramta shi ba. To shi ma wannan ya karahu yana ƙin doki irin wannan, amma bai haramta doki irin wannan ba. Ya halatta ka siya, ya halatta ka hau, ya halatta ka yi amfani da shi. An fahimta? Shi yasa da ya ce ya karahu yana nufin yana ƙi, baya son irin wannan dokin. Amma kai in ka hau ko baka yi laifi ba, ko baka saba wa manzon Allah ba. Kamar yanzu dan ka ci damu, ai ba za a ce ka saba wa annabi ba, saboda shi bai baya ci kuma bai ce kar ka ci ba. An fahimta? To wannan shine ma'anar shikalu. Annabi yana kyamatar doki mai irin wannan sifar. Duk dokin da ya zama yana da irin wannan sifar ko wannan yanayin, annabi sallallahu alaihi wasallama baya hawansa. Yasa malaman mazhabar Malikiya dukkanin suka tafi akan cewa doki irin wannan karahiya ne ta'ammuli da shi, amma fa ba haramun ba ne. Malikanci gaba ɗaya sun tafi akan cewa karahiya ne. A wajen kara malaman Malikawa in an ce abu karahiya ne, ma'ana Yinsa ba laifi ba ne, amma barinsa shi yafi, shine karahiya. Yin wannan abin ba laifi ba ne, amma a bar shi shi yafi. Saboda haka ka bar doki shikalu ka samu wanda ba shikal ba yafi, amma in gurin ya ƙure ba yadda za ka yi, to ka samu doki shikalin wannan baka saba wa Allah ba ko baka saba wa sunnar manzo Allah ba. Ina ba ta an gane. Wa haddathana Muhammad bin Rumair حدثنا أبي ها وحدثني عبد الرحمن بن بشر حدثنا عبد الرزاق جميعا عن سفيان بهذا الإسناد مثله، وزاد في حديث عبد الرزاق: والشكال أن يكون الفرس في رجله اليمنى بياض وفي يده اليسرى أو في يده اليمنى ورجله اليسرى. Shine fasarar da ne mana. Yace ma'ana, inji Abdurrazzaq San'ani, Allah ya kare da a gare shi, mai musannaf yana cewa abin da ake nufi a nan ashikalu an yakuna al-farasu fi rijlihi al-yumna bayadu, ya zamanto doki a kafarsa ta dama akwai digon fari ko zanen fari, wa fi yadihi al-yusra, haka nan akwai zanen baki baki a cikin kafarsa ta hagu, aw fi yadihi al-yumna, ko kuma a kafarsa ta dama akwai zanen fari, wa rijluhu yusra, da kuma kafarsa ta hagu akwai zanen fari a jikinsa. Ma'ana inda doki ya zamanto wani gurin da fari, wani gurin babu fari, to shine ake ce masa shikalu. To Larabawa ba sa son irin wannan dokin. Wani mai zamana gaba ɗaya kafafunsa farare ne shikenan, ko gaba ɗaya kafafunsa baƙaƙe ne, ko gaba ɗaya ja ne, ko wurda ne, ko bikili ne, ko waye kalolin dawakin, duk ya zamanto haka. Amma dai kada a same shi da wannan farin a kafa ta gaba a baya babu, ko a kafar gaba akwai a kafar baya babu. To shine abin da ba a so, kuma shi ake kira shikalu. Kaga na Abdurrazzaq San'ani ya fassara mana me wannan hadisin. Wa haddathana Muhammad bin Bashar حدثنا محمد يعني ابن جعفر ها وحدثنا محمد بن المثنى حدثني وهب بن جرير جميعا عن شعبة عن عبد الله بن يزيد النخعي عن أبي زرعة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث وكيع. وفي رواية وهب عن عبد الله بن يزيد ولم يذكر النخعي، بأنبتي الإمام النخعي أتكيبا. باب فضل الجهاد والخروج في سبيل الله. Babu falalar yin yaƙi da kuma fita yaƙin dan Allah. Falalar yaƙi da kuma fita yaƙin dan Allah. Ba wai an fita yaƙin ne an je yaƙi, ba wai an je yaƙi ne falalar wato jihadi, ba wai a je yaƙin da wata ma'ana ba, a'a, a je yaƙin dan Allah. Dalilin da yasa aka fito yaƙin ba an je dan a kare gari ba, ba an je dan a kare dukiya ba, ba an je dan a kare mata da 'ya'ya ba, a'a, an je ne dan a kare addinin Allah. قال إمام مسلم: حدثني زهير بن حرب حدثنا جرير عن عمارة وهو ابن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال، أبو هريرة الله قال الداغريش يتي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: تضمن الله لمن خرج في سبيله لا يخرجه إلا جهادا في سبيلي وإيمانا بي وتصديقا برسلي فهو علي ضامن أن أدخله الجنة. Kaji balalai yaƙi dan Allah. Manzo Allah sallama ya ce tadammana Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya lamunce, ma'ana Allah yayi baiwa, yayi kyautar liman kharaja fi sabilillahi, ma'ana yayi kyautar daminun, ya lamunce, ya ce alayya daminun, wanda ya fita yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. Allah ya lamunce wa wanda ya fita yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, amma fa ya zamanto la yukhrijuhu illa jihadan fi sabili, ba abin da ya fitar da shi wannan yaƙin, babu abin da ya fitar da shi daga wannan yaƙin da aka yi illa jihadan fi sabili, sai dan ɗaukaka addinin Allah, wa imanan bi, da imani da ni in ji manzan Allah, wa tasdiqan bi rusuli, da kuma gasgatawa da annabawana.
Ko kuma wa imanan bi, dan imani da Allah, wa tasdiqan bi rusuli, da kuma gazgata wannan annabin nawa. Fa huwa alayya daminun, Allah ya ce na ɗora ma kaina bashinsa, an udkhilahu aljannata, ni ko zan shigar da shi aljanna. Shi yasa Shehu Tijjani yake cewa ƙurar dokin sahabi ta fi kuɗi a gurin Allah, saboda fitar da yayi yaƙi saboda Allah da manzan Allah, tsakaninsa da Allah ya samu lasisi tabbatacce daga Allah zuwa hannun manzan Allah zuwa hannunsa cewa Allah zai bashi aljanna. Aw arja'ahu ila maskanihi, ko kuma in dawo da shi cikin iyalinsa, allazi kharaja minhu, wanda ya fito daga cikin su, na'ilan ma nala min ajarin aw ganimatan, yana mai samun ganima ko wani alkhairi daga wannan yaƙin da ya fita. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, manzo Allah ce na rantse da ubangijin da raina ya tabbata ga ikonsa, ma min kalamun yuklamu fi sabilillah, babu wani rauni ko miki ko tabo ko ciwo da za a ji wa wani wajen ɗaukaka addinin Allah, illa ja'a yawmal qiyamati ka hayatihi hina kulima, sai ya zo wa Allah da wannan mikin sanda aka yi masa mikin. Nakan an maka tabo a wajen yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, in ranar alkiyama ce da wannan mikin zaka tashi gaban Allah. Launuhu launu damihi damin warihin, launuhu launu damin warihuhu miskon. Manzo Allah ce zai zo launin jinin jini ne, launin da zai fito na wannan mikin jini ne, amma warihun miskon, amma kuma yana ƙanshin turare, yana ƙanshin turare. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, manzo Allah ya sake cewa na rantse da wanda numfashi na ya tabbata ga ikonsa, laula an ashukka alal muslimina, ba dan gudun kan na tsanantawa musulmai ba, ma qa'adtu hilafa sariyatin tagzu fi sabilillahi abada, wallahi da bazan taba zama in tura wata ayari su fita kai hari a ce ina zaune a gida ba, wallahi ba dan kan in shakanta musulmi ba, da sai ce duk sanda za a fita yaƙi sai kowa kwai da kwarkwata ya fita, amma dan kan in shankanta musu sai nake wakilta wasu, wasu kuma su tsaya a gida. Walakin la ajidu sa'atan fa ahmiluhum, sai dai ba ni da ikon da zan ɗauki nauyin kowa in ce a fito a je a kwafsa yaƙi tare. Summa agzu, sannan in ce na tafi yaƙi, fa aqtula ko fa uqtala, annabi ya ce ko dai a kashe ni, summa agzu fa uqtala, kuma in sake fita a kashe ni. Annabi ya ce ban damu ba, ko waya shuqqu, to waya shuqqu alaihim, kuma wala la yajudu sa'atan waya shuqqu alaihim, hakan ya zamanto ya tsananta ga sahabbaina, an ya takhallafu anni, a ce saboda tsoron fita yaƙi ba su da guzuri, ba su da yadda za su, na kallafa musu, ya zama almajirai na da sahabbaina suna guduwa daga gare ni. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda numfashi na ya tabbata ga ikonsa, lawadittu, annabi ya ce na so anni agzu fi sabilillahi, in je in yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, fa uqtalu a kashe, fa uqtalu a kashe ni, summa agzu, sannan in yi yaƙi, fa uqtalu a sake kashe ni, summa agzu, Allah ya raya ni in ƙara komawa yaƙi, fa uqtalu a ƙara kashe ni. Wato saboda falalar da take gurin shahada a gurin yaƙi, annabi ya ce da zan iya yi sai in je yaƙi a kashe ni in rayu, a ƙara kashe ni in ƙara rayuwa, saboda falalar wanda aka kashe shi a wajen yaƙi. Bai yanzu da yaƙin ya zo kowa ta kansa yake, gudu yake, ba a buƙatar shahada. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا ابن فضيل عن أمارة بهذا الإسناد. وحدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا المغيرة بن عبد الرحمن الجزامي عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga Abu Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce, takaffala Allahu liman jahada fi sabilihi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki nauyi ga duk wanda ya yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. La ya khurijuhu min baitihi illa jihadun fi sabilihi, ba abin da ya rabo shi da gidansa wajen iyalinsa sai don ɗaukaka addinin Allah. Wa tasdiqu kalimatihi, da gazgata kalmar Allah.
Bi an yudkhilahu aljannata, Allah ya ce na lamunce ne masa alƙawarin zan kai shi aljanna. Aw yarja'ahu ila maskanihi allazi kharaja minhu, ko kuma Allah ya lamunce ya dawo da kai gidanka da ka fita ka bari. Ma amana min ajarin wa ganimatin, tare da ganima, tare kuma da lada mai yawa da Allah ya baka na cewa ka halarci yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. قال حدثنا عمرو الناقد زهير بن حرب قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga Abu Huraira Allah ya kare da gare shi ya ce, la yukallimu ahadun fi sabilillah, ba wanda zai yi magana a cikin ɗaukaka addinin Allah. Wallahu a'lamu biman la yuklamu, wato ba wanda za a yi wa miki, ba wanda za a yi wa miki don ɗaukaka addinin Allah. Wallahu a'lamu biman yuklamu fi sabilihi, amma ba ku sani Allah ya san wanda aka yi masa miki saboda shi. Wanda aka yi wa miki saboda Allah, to Allah ya sani. Illa jaa yawmul qiyamati, duk wanda aka yi wannan zai zo a ranar alkiyama, wa jirhuhu yas'abu, mikin da aka yi masa yana tsatsafo da ruwa ko jini. Launu launu dami, abin da yake tsatsafowa daga jikin mikin kalar jini ne. Warrihu rihul miski, amma kuma ƙanshin turare yake yi. Wala taqul liman yuqtalu fi sabilillahi bi amwatan, Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim. Duk wanda aka yi masa wani abu shahada a gurin yaƙi, to har a gurin Allah fa ba matacce ba ne wannan mutum. In kana neman rayayye a gurin Allah, shine wanda aka kashe shi wajen ɗaukaka addinin Allah kuma ya zamo shahidi, shahidin duniya ne wal akhirati. Wanda duk aka kashe shi a wajen yaƙi shahidi ne a duniya kuma shahidi ne a lahira. Akwai wanda ake cewa shahidin duniya amma ba shahidin lahira ba ne. Akwai kuma wanda ake ce masa shahidin lahira amma ba shahidin duniya ba ne. Akwai kuma shahidin duniya da lahira. To wanda ya mutu a wajen yaƙi shahidin duniya da lahira ne. وحدثنا محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر عن همام بن منبه قال، همام بن منبه ya ce haza ma haddasana Abu Hurairah an Rasulillahi. Wannan hadisin da zan faɗa yana daga abin da Abu Hurairah ya gaya mana cewa shi ma ya ji daga wajen manzon Allah. Fa zakara hadisa, ya ambaci hadisai da yawa. Wa minha, daga cikin hadisan, wa qala Rasulullahi sallama, sai ya ce Abu Hurairah ya ce manzon sallama ya ce kullu kalamin yuklamuhu muslimu fi sabilillahi, duk wani miki da aka yi wa musulmi a wajen ɗaukaka addinin Allah, summa takunu yawmal qiyamati, sannan mikin zai kasance a ranar alƙiyama, ka hay'atiha, kamar kalatta, iza tu'inat, sanda aka sare shi ko aka soke shi, tafajjara daman, yana tsatsafar da jini, allaunu launu damin, kalar da zai fito ta wannan mikin a ranar alkiyama kamar kalar jini ne. Wal arfu arful miski, amma tashin kanshin kanshin turare ne. Ka san ko jini karni yake mu a duniya, to shi a ranar lahira jinin kanshi zai tashi da shi, alama cewa wani shahidi ne. Wa qala Rasulullahi sallama, sai annabi sallama ya ce da Abu Huraira, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda numfashi na ya tabbata ga ikonsa, laula an ashqa alal mu'minina, ba dan kan in shakkanta wa mummunai ba, ma qa'attu halfa sariyatan tagzu fi sabilillah, wallahi ba zan taba zama in tura wata sariya ta je ta yaƙi ni kuma in zauna a gida ba. Annabi ce wallahi ba zan yi ba. Walakin la ajidu sa'atan fa ahmiluhum, sai dai ba ni da dama, ba ni da yalwar da zan ɗauki kowa in ce ya fito a tafi yaƙi kwai da kwarkwata. Shi yasa in na tura wasu, wasu zan bar su a gida. Inda ni aka fita zan naɗa kwamanda ya kula da gida da mata da ƙananan yara da dukiyoyin mutane, dan kada mun fita nan kuma a kawo mana hari ta nan. Wala yajiduna sa'atan, sahabban nan ba su da ƙarfi, ba za su samu iko ba. Wani mashi ɗaya ne, wani ba na aran mashin ka in je yaƙi, ni kuma yaƙi na gaba zan je da shi. Haka ake yi, ba ma wadatar da kowa zai mallaki makami. Sai in an je an yaƙi an kakkashe an samu, to wannan ganima ita ake raba sahabbai, su ne suke samun ganimar yaƙi a matsayin makamansu. Fayattabi'uni, ballantana su bi ni gurin yaƙin, ba su da iko. Wala taɗibu anfusuhum an yaqadu ba'di, kuma na san sahabbai na yadda suke da kishi na, ba za su ji daɗi in fita in bar su a gida ba, ba za su ji daɗi ba. Shi yasa kawai Ba dan ina so ba nake zama in tura sariya ta fita yaƙi kuma in zauna a gida ina jiran aje a dawo daga yaƙin, sai dan wannan dalilan guda biyu. وحدثنا ابن عمر حدثنا سفيان عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره قال, daga Abu Huraira Allah ya kare da gare shi ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, laula an ashqa ala almu'minina, ba dan kan na tsananta wa mummunai ba, ma qa'attu khilafa sariyatin, wallahi da bazan zauna in tura wata runduna ta ayari ta je ta yi ayari, ta je ta kai hari, ni kuma ina zaune a gida ba. Bi misli hadisin, da misalin hadisin da aka gabatar. Wa bi hadha isnadi, da wannan isnadin, wallazi nafsi bi yadihi, a wannan ruwaya kuma na rantse da wanda numfashi na ya tabbata ga ikonsa, annabi bai ambaci sunansa a nan ba. Lawadittu, na yi buri na so, anni uqtalu fi sabilillah, ina ma kashe ni za a yi a wajen yaki. Gaji fa wannan abu ya fa ya girmama. Allah ce na so ina ma a ce ni ma kashe ni za a yi a wajen yaƙi. Summa uhuya, sannan Allah ya raya ni, sannan a raya ni in dawo da rayuwata. Summa uqtal, a wata ruwaya da muka karanta ta ɗazu, sannan a ƙara kashe ni. Summa agzu, annabi ce in tashi in ƙara yin wani yaƙi, ma'ana summa uhuya kenan, sannan a raya ni in ci gaba da zuwa wani yaƙin, in fito wani yaƙin a ƙara kashe ni, ma'ana ina jin zafin raɗaɗin mutuwa kuma ana dawo min da rayuwata, ina sake ɗanɗana zafin mutuwa saboda darajar da take cikin shahada a wajen ɗaukaka addinin Allah. Bi misali hadisi Abi Zur'ata an Abi Huraira, da misalin hadisin Abu Zur'ata da muka karanta daga Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi. وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا عبد الوهاب يعني الثقفية ها وحدثنا بكر بن ابي شيبه حدثنا ابو معاويه ها وحدثنا ابن ابي عمر حدثنا مروان بن معاويه كلهم عن يحيى بن سعيد عن ابي صالح عن ابي هريره قال, an karɓa daga Abu Huraira Allah ya kare da gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, laula an ashukka ala ummati, ba dan gudun kan na tsananta wa al'ummata ba, la'ahabtu an la atakhallafa khalfa sariyatin, wallahi da na so a ce ban taba barin wata ayari ko wata runduna da na tura yaƙi a ce ni ban je na bi bayan su mun tafi tare ba, ba dan kan in tsananta wa al'ummata ba, wallahi da duk yaƙin da za a yi da ni za a ci. Ka san kuma Allah ya yi yaƙoƙi guda 72 a rayuwarsa, amma dai a zamanin rayuwarsa daga Makka sanda aka koma Madina shekara 10 nan yaƙi 72 ko da uku aka rawaita manzon Allah ya yi, amma wanda ya fita da kansa ya je aka yi yaƙin aka dawo guda 27, iyakarsu kenan. Duk malaman tarihi iya ƙololo abin da suka kai shi kenan. Wasu suka ce 33 wanda ya fita da kansa ya je, amma dai wanda ya tura aka je su ne ragowa guda 40 da wani abu, su ne ragowa yaƙoƙin da ya tura sariya, wato ayarin da babu shi a ciki shine sariya. Jaishu ayarin ko gazu shine yaƙin da manzon Allah ya je da kansa. To gazwatuhu yaƙoƙin manzon Allah guda 27 mafi tsawon su kenan. Wasu suka ce.